Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman Annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga. Domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima, ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba. Duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciku, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.
Harija ce daidai da kai. Kashi na 12. Bayan ta gama ne Hajiya ta kwashe kwanukan da kanta, sannan ta dawo gurin Safira ta ce tana mai dubanta a tsanake, "Me yasa baki son Samir da aurensa?" "Sabida auren cin amana ne, kuma ni san bana son shi wallahi, tun da shi ma bai so na," ta faɗi cikin kuka. "Ki yi haƙuri zuwa lokacin da Mubashir zai samu sauƙi. In ji dalilinsa na haɗa wannan auren. Na yi miki alƙawarin da kaina zan sa ɗana ya sake ki, in sa shi Mubassir ɗin ya mai da ke ɗakin ki." Wata dariya ce ta kubuce ma Safira ba tare da ta san ta yi ta ba, tsabar jin daɗi da jin batun maida ta gun tsohon mijinta. Hajiya ta lura da haka. Murmushi ta yi ta ci gaba da cewa, "Bisa sharaɗin za ki cire damuwa a ranki, ki saki jikinki a gidan nan, tunda yanzu gidan mijinki ne. Duk da a gaba za ku rabu, amma yanzu ai shi ne mijin." Gaɗawa Hajiya kai ta yi tana murmushi ta ce, "Hajiya, na gode, Allah ya ƙara miki lafiya." "Amin. Yanzu ki tashi mu je na nuna miki ko ina na gidan don ki san komi, tunda gidanki ne." Ba musu ta miƙe ta bi bayan Hajiya suka zagaye ko ina na gidan, wanda kuma sosai gidan ya burge Safira, kar ma ɓangaren swimming. Hajiya sai dare ta bar gidan Safira bayan ta sa an siyo mata duk abin da za ta buƙata a gidan an zuba a store. Ran Safira fes tun da ta samu makomar komawa gidan mijinta na baya. Dama saki uku ne, sai an yi wani auren za ta koma, to za ta ɗauki auren Samir a matsayin auren kisan wuta wanda za ta samu damar komawa Mubashir. Haka sosai ya kau da damuwar komi a ranta, fatanta dai kawai Allah ya ba Mubashir lafiya. Kwanan Samir 3 aka sallame shi, amma fufufur ya ƙi barin asibitin don ya san Hajiya ba za ta bar shi a gidanta ba. Shi kuma ko na saƙon guda bai son ya ga Safira a gidan shi. Shi sa ya gwammace a ci gaba da biyan kuɗin gado a amenity na cikin asibiti. Mubashir yanzu jiki da sauƙi, amma har zuwa yanzu baya magana, sai dai yakan ɗan buɗe idanuwansa. Shi ma bai jimawa bacci yake ɗaukan shi. Hajiyar Samir kullum sai ta zo ta duba Mubashir, kuma ko da wasa bata taɓa faɗa wa kowa sanadin ciwon nashi ba, kuma ta ja ma Samir kunne da ya kama bakinsa har sai Mubashir ɗin ya samu sauƙi. "Ubanka kake asibitin da har yanzu baka koma gida ba, bayan likita ya faɗa min yau sati 2 kenan da sallamar ka? Samir, ka fita idanuna," cewar Hajiya lokacin da ta ci min Samir ɗin a asibiti. "Hajiya, ni fa in dai wannan cikullan na cikin gidana ba zan koma ba. Tunda kin ga auren ya miki, to ki ɗauke ta ki maida ta gidanki da zama, don wallahi har lahira zan iya kashe ta dan na tsane ta. Wallahi daga ranar da ka cutar da Safira ko duka ko ka kashe ta kamar yadda ka ce, wallahi sai na kashe kaina nima," cewar Hajiya cikin matsanancin fushi. A gigice ya dubi Hajiya ya ce bakinsa na, "Hajiya, duk sabida matar Mubashir ɗin?" "Ba matarsa ba ce, matarka ce Samir, kuma wallahi in yau baka koma gida ba ban yafe maka nono na da ka sha ba," cewa Hajiya a zafafe ta juya ta fice daga ɗakin. Samir bin bayan ta da kallo yana jin a ransa dama yar shi ce ita ma ya kama ta yi mata mugun duka ko zai ji daɗi a ransa. Bai baro asibiti sai ɗaya saura na dare. Haka ya sa ɗaya daga cikin abokansa ya zo ya ɗauke shi ya kai shi. Safira tuni ta yi bacci, sai yau ne da ya sanin haɗa gidansa guri guda bai yi fat fat ba, dole sai ta ganci tun da guri guda suke. Kamar za a zara ransa haka yake ji lokacin da ya fara buga ƙofar, sakamakon ya san wace ce a ciki za ta zo ta buɗe masa a matsayin matarsa. Kamar a mafarki take jin bugun ƙofa, firgirgir ta miƙe zaune tana salati. Tasowa ta a tsorace ta sauko daga gidan sama zuwa falon ƙasanta. Ta zo bakin ƙofa ta ce a ɗan tsorace, "Waye?" Jiya kamar an caka mashi mashi a zuciyarsa jin muryarta da ya daga cikin gidansa tana tambayar shi waye shi. In ya faɗi ta buɗe, in bai faɗi ba ta ƙi. "Dalla buɗe min ƙofa, ni da gidana har sai kin wani tsaya tambaya ta," ya faɗi a fusace. Jiki a sanye ta buɗe ƙofan, aiko ya bangaje Ƙofar da ƙarfi ya shiga, ko kallo bata ishe shi ba, ita ma bata damu ba, ta kulle ƙofar ta yi wucewar ta ɗakin da ta zaɓa a gidan dan baccinta. Tana shiga ta same shi cikin ɗakin yana ajiye agogon shi akan miro. Da sauri ya juya don ganin kowa ya gani ita ce sosai. Haka ya fusata shi ce, Ke wai baki da kunya ne? Kina matar abokina, wai yanzu jibe ki wani cokal cokal kin biyo ni ɗaki, wai ke ga mai miji ko?" Ya faɗi yana binta da kallon tsana. Tsaki ta ce, "Har akwai mara kunya da ya fi ka? Ka biya sadaki ka auro mata abokinka, ai a nan rashin kunya ta ƙare," ta faɗi tana murguɗa masa baki. "A hirɗinki da mun rashin kunya, don ni ba Mubashir ba ne, don wallahi da na haihu tun auren fara da tuni na haifi kamar ki. Jaka kawai mara class." Sosai magana ta yi mata zafi, amma ba za ta bar ta ba, dole sai ta rama. Haka ne sa ta ce, "To jaki uban jakai, na yi shiru, ni ne jakin?" Ya faɗi lokacin da ya kanta kamar zai dake ta. Bata kula shi ba, ta wuce kan gado ta yi kwanciyarta ta ja bargo. Aiko a fusace ya je fincike bargon ya ce, "Tashi ki fice min daga ɗaki. Ke wace ce da zaki kwanta min a gado? Matarka wacce ka biya sadaki ka auro don ta hau gadon naka. Kuma ko me zaka ce ba zan kuma kula ka ba, don Hajiya mahaifiyar karen da ta zo ta shaida min tsohon mahaukaci ne kai, sai na yi haƙuri," cewar Safira game da fincike bargon ta rufe jikinta ta kwanciyarta. Samir tsayawa kamar gaula yana kallon ta. Watakan Hajiyar shi ce ashe ta zo ta kwance mishi zani a kasuwa, shi yasa yarinya karama ke gasa masa magana irin haka. Rasa abin yi kawai sai ya fice daga ɗakin ya canza wani. Zuciyar shi na masa zafi, yana jin sabuwar tsanar Safira a ransa. Ita ko tuni ta yi baccin ta hankali kwance, don ta san auren kisan wuta take yi da shi. To ko ma me zai sai dai yayi, ita ko damunta ba zai ba, fatan ta Allah ya ba mijinta lafiya. "Hajiya, ni fa a gani na jikin yaron nan a fitar da shi ƙasar waje zai fi samun kulawa da ta dace. Kullum bacci kawai yake baya magana," ciwon Hajiyan Samir lokacin da ta je duban Bashir. "Wallahi ni ma naima babansa magana haka, to ban san me yasa bai mai da hankali akan haka ba," ciwon maman mu Bashir. "Zan yi magana da shi, zan yi komai a fitar da shi inda insha Allahu zai fi samun kulawa," cewar Hajiya. Nan dai suka yi ta tattaunawa akan fitar Hajiya ta baro asibitin. Tun a harabar gidan ta san Samir ya zo don ta ga motar shi a waje. Fakin ta ta shiga ciki ta same shi da autarta suna hira. Zama ta yi duka suka yi mata sannu da zuwa, ta amsa cikin sakin fuska. "Samir, ina amarya ka baro ta?" cewar Hajiya tana murmushi. Ɓata rai ba tare da amsa ba dan bai da abin cewa bisa tambayar ta. "Hajiya, ba na son kina min magana akan Safira, tunda bakin ku ɗaya haka fa kika je kika ce mata wai ni mahaukaci ne, kar ta biye min komai zan ce mata." Dariya Hajiya ta ce, "Kai, amma Safira ta san ta kan tsiya. Hala hauka kai mata shi yasa ta faɗa maka haka. Wallahi sa'a ta yi ma da ban kakkarya ta ba tunda ba ta da kunya. Har fa jaki ta ce min," ya faɗi a fusace, zaton shi Hajiya za ta jawo. "To sai ka daina yi mata aikin jakuna dan ta daina ce maka jakin, kuma wallahi duk ranar da ka kuskura ka sa hannunka a jikinta za ka game da fushina," cewar Hajiya. Samir shiru ya bai ce komi ba. "Samir, san da Mubashir yake maka kai baka masa irin shi, tun daga shi can yana kokawa da rayuwar shi a sanadinka, amma ka kasa zuwa ka dube shi. In ya mutu sai ka zo kan gawar shi kana kuka ko?" Shiru yana jin kunyan ƙauracewa duba amininsa da ya asibiti. "Hajiya, za nake haƙuri," ya faɗi a tausashe. Bata kula shi ba, haka yasa ya miƙe a kunyace ya nufi asibitin don duba Mubashir, zuciyar shi cike da jin zafin Mubashir ɗin. Sosai iyaye da 'yan uwa Mubashir ɗin suka ji daɗin ganin shi, nan suka shigar da shi ɗakin da Mubashir yake. Lokacin da Samir ya ga halin da Mubashir yake, kifiya a kan shi yana kuka mai tsuma zuciya. 'Yan uwa gudun kar su ma ya sa su kuka ne yasa suka fice suka basu su kaɗai. "Duk laifinka ne Mubashir, na face maka bana so, me yasa ka ƙi jin magana ta? Kana son ta fa, yanzu ka duba ka ga halin da kake ciki. Kuma wai a haka ne kake so na zauna da ita bayan ita ce warakarka?" cewar Samir. Mubashir buɗe idonsa a hankali ya ɗago hannunsa ya ɗaura a saman Samir ɗin. Da sauri Samir ya ɗago yana kallon shi, idanunsa na zubar da ƙwalla. Murmushi ne akan fuskar Mubashir, ya ce a hankali cikin murya mara lafiya, "Ango, ka sha ƙamshi. Shi ne sai yau ka samu zuwa gurin sarkin naka?" Fashewa Samir ya da kuka yana faɗin, "Wallahi sai na sakar maka matarka, ni ba na son ta kuma zan taɓa son ta ba. Bari in je yanzu in kawo maka ita in sakar maka ita." Ya miƙe da sauri zai fita. Riƙo mishi hannu Mubashir yayi. Dole ya dakata ya juyo yana kallon shi. "Saki uku ne mata Samir. Kaga dole sai ta yi aure mijinta ya sadu da ita ya sake ta, sannan ne za ta iya da hannuna.
Ko ka sake ta yanzu, matuƙar baka taɓa kusantar ta ba, Samir, ta haramta a gare ni, kuma ba kowa ba ne zai aure ta ya iya sakar min ita sai kai amini na, tunda ni da na sakar maka ba ka santa. Ka taimake ni ka je ka kusance ta, sai ka sakar min ita ta dawo hannuna, ya faɗi yana haki saboda nauyin da zuciyarsa ke masa. Samir dubansa ya kai gun Mubashir cikin tsananin tashin hankali. To ko giyar wake ya sha, ai ba zai iya kwanciya da Safira ba. Komawa ya zauna yana nazarin kalaman Mubashir har dare yana tare da shi. Ko da ya baro asibitin ya rasa me ke masa daɗi a rayuwarsa. A falo ya samu Safira ta haɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon tashan wasan kwaikwayo sanye da kayan bacci, hankalinta kwance. Ko da ya shiga kallo ma bata ishe shi ba, haka ita ma bata bi ta kan shi ba. Har ya wuce sai kuma ya dawo ya zo ya kashe tibin, sannan ya kalle ta rai a ɓace ce, "Nan gidana ne. Don haka kar ki kuma shigo min falo a haka ki zauna, in kuma baki ji ba zan ɗauki mataki a kanki," ya faɗi yana nuna ta da hannu. Murmushi ta yi ta miƙe ta ce, "Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya." "Uban waye mara lafiya?" ya faɗi yana huci. Raɓa ta yi ta gefen shi za ta wuce ya sha gabanta. Ƙara maimaitawa, "Magana nake kin min shiru, waye mara lafiya na ce?" Takawa ta da gudu tana faɗin, "Mahaukacin tsohon karen gidan nan mana." Takawa da gudu zai damƙo ta, aiko ta falla da mahaukacin gudu ta shige ɗakinta. Bai kama ta ba, ya tsaya na hucin rashin nasara. Ɗakin shi ya wuce ya rage kayan jikin shi ya shiga wanka.